Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzu Allah ya yi wa Asiya rasuwa, wannan jaruma ta daɗin kowa, wadda bidiyon ta kwanan nan ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda ta fito tana neman taimako, inda ta ce lallai ba ta da lafiya sannan kuma ba ta da abin da za ta ci. Ga shi 'ya'yanta sun girma sannan kuma ba sa sana'ar komai. Sai dai irin waɗannan maganganu da ita wannan baiwar Allah ta fito ta faɗa, to lallai ya tada hankalin 'yan wannan masana'anta na Kannywood, inda kwata-kwata su ba su ji daɗin irin waɗannan kalaman da wannan baiwar Allah ta faɗa ba, wanda kuma dole ne ta zo ta faɗa tunda lallai ba su taimake ta ba. Abin da zai baka haushi shine ko da wane lokaci idan kana neman taimako wajen mutane ba za su yi ƙoƙari su taimake ka ba, sannan kuma idan ka fito ka gaya ma duniya halin da kake ciki, wai kuma shi ma sai ya zama matsala. Duk da dai ita wannan masana'anta ta Kannywood dama haka take, ko da wane lokaci za ka ga a zahiri a kafafen sada zumunta ana ɗaukar kyautan miliyoyin kuɗi ana bayarwa a gefe, wanda za ka ga kwata-kwata ba 'yan masana'antar Kannywood ɗin ake ba ba. Sannan waɗanda suke wannan masana'anta na Kannywood idan sun kamu da lalurori irin wannan wanda ba za su iya ɗaukar nauyin kansu ba, za ka ga sun je sun nemi waɗannan mutane masu taimako. To amma da yake mafi yawanci masu taimakon ba don Allah ne suke wannan taimako ba, sai ka ga sun ƙi taimaka ma irin waɗannan jarumai marasa lafiya. A ƙarshe kuma shi ya sa sukan fito duniya su gaya musu domin a taimake su. Kuma idan an fito duniya an faɗa, sai ka ga sun zo suna jin haushi. Kuma irin wannan neman taimako da dama jaruman Kannywood sukan fito sukan yi shi, amma kuma sai ka ga wasu daga cikinsu sun fito suna jin haushi. Domin ko a kwanakin baya da suka wuce akwai wani jarumin fim a masana'antar Kannywood wanda ake kira da Malam Na Ta'ala, inda ya kamu da wani babban ciwo kamar yadda wannan mata ita ma ta kamu da wannan ciwon, inda a wannan lokaci cikin wata 3 akan yi mishi allura ƙwaya ɗaya wadda take kai kimanin 250,000, inda ya ce lalle bakin gwargwado dai ya san 'yan wannan masana'antar Kannywood sun taimaka mashi, 'yan siyasa da sauran ƙungiyoyi na addinin Musulunci. Sai dai ya ce kuɗin da ya samu lalle ba za su ishe shi ya kula da lafiyar kanshi ba. To amma cikin hakan to shi Malam Na Ta'ala ya taɓa yin wani abun alkhairi a baya wanda shi tuni ma ya manta da wannan abun alkhairin. To amma kuma a ƙarshe sai wannan abun alkhairin sai ta tashi mashi a lokacin da bai da lafiya, inda dama lokacin da aka juyi a ƙasar Nijar a wannan lokaci lallai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki alƙawari zai yaƙi ƙasar Nijar, inda kuma a wannan lokaci aka samu mutane da dama wasu suka fito suka goyi bayan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu akan lallai ya yaƙi ƙasar Nijar, inda kuma wasu suka fito suka nuna cewa lallai su ba su yarda ba cewar a yaƙi ƙasar Nijar, inda da Najeriya da Nijar uwa ɗaya ne al'umma ɗaya. To cikin wanda suka tsaya ma ƙasar Nijar kar a yaƙe ta akwai Malam Na Ta'ala, inda ya ruwa ya tsaki ya ce lallai ba za a yaƙi ƙasar Nijar ba, domin gaskiya ita Nijar da su da Nijar uwa ɗaya al'umma ɗaya ne. Kuma lalle in dai har ma sai an yaƙi ƙasar Nijar to zai iya kwashe ina shi ina shi ya koma ƙasar Nijar, sai dai in a kashe shi a ƙasar Nijar. To irin wannan halacci da ya nuna ma shugaban ƙasar Nijar, to lalle ashe ya ji daɗin wannan halacci. To daga baya ganin cewar Malam Na Ta'ala yana neman wannan taimako, sai kuma matarsa ta ɗauki wannan bidiyo inda ta kai ma shugaban ƙasar Nijar ta gaya mashi ga abin da ke faruwa, inda ya ce to lalle Malam Na Ta'ala ya san ya ƙoƙari wajen ƙoƙarin ya tabbatar da cewar an kare rayukan 'yan ƙasar Nijar. To don haka a lokacin nan aka kira lambar Malam Na Ta'ala inda ya amsa, aka ɗauki kimanin kuɗi da ya kai miliyan 30 inda shugaban ƙasar Nijar ya bashi, ya ce lallai ba wai Najeriya ba, idan zai ma fita ƙasashen waje ne ya je ya fita domin ya samu a yi mashi magani ya warke. Sannan kuma idan ya warke ya gaito 'yan masana'antar Kannywood ma shi shugaban ƙasar Nijar ne zai ba da kuɗin jirgi na zuwan su da komawansu da kuma cin abincin su. To amma shi dai wannan cuta da ta kama shi cuta ce ta ajali wadda kuma an ce ba ta jin magani. A ƙarshe shi ma Malam Na Ta'ala daga wannan ciwon lallai bai tashi ba, inda daga baya shi ne aka samu ɓullar rasuwarsa. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya mishi rahama. Wanda kuma cikin kuɗin nan ma da ake zargin shugaban ƙasar Nijar ya bashi, ko rabin wannan kuɗi ba a cinye ba. A ƙarshen ta rai yayi halinta. To ita ma gashi wannan mata abin da ya biyo baya kenan, ta fito kwanan lalle tana neman taimako, aka samu wasu da dama.
'Yan fim wasu suna zaginta, wasu suna ƙaryata ta, har ma aka samu wasu suka ce lalle idan bata fito ta janye wa'innan kalamai nata ba, to a ƙarshe za a maka ta kotu a ɗaure ta. Kuma ganin cewar lalle ita wannan mata mai ƙaramin ƙarfi ce, kaga bai kamata a ce ba idan wannan 'yan masana'anta ba su taimake ta ba, to bai kamata kuma a ce za su ɗaure ta ba, domin ɗaurin nan da suka yi barazana za su yi, shi kanshi zai ƙara cutar da ita, kuma shi kanshi zai ƙara ɗaurar da ita. To yanzu dai gashi a ƙarshe ta mutu. To kaga da a ce sai na ga sun kuskuren kama ta, an kai ta gurin 'yan sanda ne haka ta faru, to kaga da magana za ta koma sabuwa ne, domin hukumomin kare haƙƙin ɗan adam kaga ba su taɓa yadda ba, za su zargin cewa lallai kamun da aka mata ne ya jawo mata wannan rasuwa, wanda kuma a ƙarshe kaga duk wanda yake da hannu daga cikin sa kama wannan mata, to lalle kaga shi kanshi zai fuskanci fushin hukuma. To amma da yake dai Allah ya mata rasuwa ne a gida ba tare da an kai ta gurin 'yan sanda ba, to kaga shikenan salam kalau, kaga ba wani rishin tashin hankali da zai biyo baya. Dama ko da wani lokaci kamar yadda ake faɗa, wani lokaci dama tsakanin samu da rashi kaɗan ne, ɗan abu kaɗan ne. Idan ka kasa yin haƙuri a kansa, wani lokaci sai ka je ka ɗauki mataki, wanda kuma daga baya sai ka zo lalle kana da ka sanin baka ɗauki wannan mataki ba. Abin da zai baka haushi shine wani 'yan masana'antar Kano ko da wani lokaci za ka ga mutane wani lokaci suna fitowa suna zagin su, suna la'antar su, inda ake ganin abubuwan da suka yi ba daidai ne ba, wanda kuma idan ka tsaya kai bincike kuma ka duba yadda abubuwan suke tafiya, 'yan wannan masana'anta wani lokaci ba sa da laifi, domin dai kamar mutum ne ya buɗe gurin kasuwa, dan ya zo gurinka yana sayan kayanka, kuma dan a ce bai da lafiya, a ce kuma kai ne zaka je ka ɗauki nauyin maganinsa, kaga hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Tunda duk wani jarumin fim da ka gani, ko darakta ko furodusa ko mai ɗaukar hoto ko mai ba da haske idan dare yayi yake kunna musu fitiloli, to kaga irin waɗannan mutane kowa fa idan an yi aiki za a bashi haƙƙinsa ne. To kaga kuwa ko addinin Musulunci ba inda aka ce lalle dan kuna sana'a ɗaya da mutum in ya kamu da ciwo a ce wai dole ne sai ka ɗauko wasu miliyoyin kuɗi ka taimake shi, wannan kwata-kwata babu shi. Amma shi taimako dama idan kai ne yi ko sana'a kuɗi da mutum ko ba sana'ar kuɗi ba, lalle in ka ga ya kamu da wata cuta, kai kuma ko da lafiyar shi launi ma, za ka iya ɗauka ka taimake shi idan ka kana da halin haka. To amma su mutane fassarar suke ma yan fim shine sai a dinga cewa lalle ko da wani lokaci ba sa taimakon yan uwansu, inda za a ga wasu ma sun fito suna zagin su kuru-kuru, suna tona musu asiri, wanda kuma wasu da dama suna ganin irin hakan da ake ma yan fim lalle ba adalci ne ba, ya kamata lalle a ƙyale su. Wanda ya ga da niyyar taimakon dan uwan shi ya taimake shi, wanda ya ga bai da niyyar taimakon dan uwan shi to kawai ya rabu da shi, tunda kowa yana gani cewa lalle yanzu kamar irin direbobin Dangote ne, wani lokaci mutum ya tuƙe motar Dangote zai iya zuwa ya faɗi ya haɗari, wani a yanke mishi kafa, wani a yanke mishi hannu, a ƙarshe kaga yana kasa kenan. Amma kaga ba dole ba ne a ce Dangote dole sai ya ɗauki nauyin iyalansa har ya gama rayuwarsa, kaga hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, domin idan ya ce lalle duk wanda ya je hatsari da motarsa za a ɗauki nauyi iyalansa da shi kansa, to lalle kaga a ƙarshe ba zai yi sana'arsa ba, mutanen ne zai ci gaba ɗaukar nauyinsu, domin ire-iren waɗannan mutane wanda za su yi haɗari a motar Dangote suna da yawa, kai kanka baka isa ka san ga iyakarsu ba, tunda ko motocin Dangote yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya aka ce an baka dama ka iya ƙirga suka faɗi yawansu, ba za ka iya ba. Allah ne kaɗai ya san ya isa ya san yawansu, sai dai kuma an ja duba takarda a ce motar shi ƙwaya kaza ne. Amma duk da hakan kaga da dama idan mutane sun yi hatsari wanda aka za su iya taimakon shi bakin gwargwadon taimako, za su iya bashi abin da za su iya, daga nan shikenan sai su je su nemi wani. To haka ita ma masana'antar Kano take, ko da wani lokaci idan an fara saka a fim lokacin da kake tashe ake amfanin ƙuruciyarka, to lalle a wannan lokaci ana yi da kai. Duk lokacin da ka samu lalura irin wannan ya zama to baka iyawa, in Allah ya baka sa'a ce kafin ka samu laluran ka riga ka tara kuɗi wanda zaka iya kula da kanka, kaga shikenan. Idan kuma Allah ya sa baka riga ka tara kuɗi ba, to kai fa wahala za ta makare ma su yan fim, babu ruwansu a ciki, sannan kuma ba su taɓa ɗaukar ka su ƙara saka a wani fim ba. Daga nan kuma an gama yayin ka, gobe za a nemi wani sabon jarumi ne a sashi a cikin wannan harkar fim. Barantana yanzu mutanen mu sun rufe ido, idon su ya rufe, ko da wani lokaci ba su da son abin da suke so a duniya irin a ce sun samu ɗaukaka, duk duniya ta san su, kowa Allah Allah yake je shiga fim, inda kuma wasu za ga babu ruwansu da yan fim, sukan buɗe kafafe ne irin kafafen sada zumunta inda suke fitowa su gabatar da shirye-shiryensu, tunda dai harka ce ta nema. Tunda yanzu da dama masu yin comedy yan arewacin Najeriya za ka ga sun samu kuɗi da dama, wanda kowa yan fim ba kowa ne yake samun irin kuɗin da suke samu ba. To kaga idan kai haka ka taimaki kanka da kanka, ya fi ka tsaya ka je wajen wani ɗan fim ka ce taimake ka, domin ko a kafafen sada zumunta idan ka zo ka shahara, akwai irin shaharar da in kai ma yan fim su da kansu za su nemi ka ma saka a fim, wanda kuma kai za ka ce baka so, domin menene? Dama ka riga kai ka samu aikin da za ka yi, wanda kai kuma sai dai ma ka ɗauki wani ka sa shi a cikin aikin da kake Yi ba wai shi ya ɗauke ka isa ka ba, domin dama da dama wanda kake gani suna zuwa wajen 'yan fim ɗin wanda kwata-kwata su ba za su iya shirye-shirye ne ba su sa a kafafen sada zumunta, su ne suke zuwa gurin su. Amma duk wanda suka iya yanzu, kamar su duba irin su Murja Ibrahim Kunya, wanda ko da wani lokaci har 'yan fim ma sun taɓa ɗaukar ta a wani lokaci ta fara fitowa a fina-finai ɗaiɗai, amma kuma a ƙarshe Murja Ibrahim Kunya ta daina fitowa a wa'annan fina-finai saboda ganin cewar lalle in ta ce za ta ci gaba da fitowa a irin wannan fina-finai, ita tana ganin a gurinta ta koma baya ne. Dalilin da yasa a wancan lokaci Murja Ibrahim Kunya ta daina fitowa a fina-finai, inda ta zo ci gaba da harkar kwamarinta, wannan kuma yanzu shi take samun kuɗi. Wannan sanuwar ta a faɗin duniya, in ba irin su Ali Nuhu da Adamu Zango ba, lalle ba kowane jarumin fim ne ya sanu kamar irin ta ba. To kaga shikenan, yanzu irin wannan ko nawa ake bayarwa a fim, kaga ba ruwanta da fim ɗin su, barantana ma fim ɗin ka ji ana cewa lalle ana ba da 2,000 ne ko 3,000, abin da ake badawa kenan ko da wani lokaci. Sannan kuma idan an zo an faɗi haka a faɗin duniya, sai ga 'yan fim ɗin sun fito suna ƙaryatawa, suna nuna abin ba haka ne ba. Wannan kuma ko da kowa ya san cewar ko su 'yan matan fim da ake gani suna sayan manyan gidaje da manyan motoci, an san samarin su ne suke basu, amma ba irin kuɗin da ake basu a fim ba ne suke samun wannan kuɗi. Mafi yawanci su za a dama za ga mata sukan shiga ne domin su samu su ɗaukaka, su dinga samun samari wanda za su dinga basu manyan motoci da gidaje. Amma idan ba don haka ba, akwai wanda da dama lalle ba za su iya shiga wannan harkar ta masana'antar fim ba, saboda sun san lalle ba kuɗi ake samu ba, wahala ce ake samu. Duk da dai yanzu da dama mutanenmu lalle a arewacin Najeriya za ga ba su da wani sana'ar da suke, suna zaman banza ne. To mutum sai ga lalle da zaman banza kwanda ko da harkar fim ɗin ne ya je dan fara samu, ya dinga samun wani abu. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu nan muke samun labarin Sabuwa ta Daɗin Kowa, Allah ya mata rasuwa. Ita ma Allah ya ɗauki ranta. Ashe duk wannan bidiyoyin da ta fito tana yi na neman taimako na bankwana take ta yi. La haula wala quwwata illa billah. Allah Ubangiji ya ji kanta, Allah ya gafarta miki. Amma magana ta gaskiya, shugabanninmu na masana'antar Kannywood, tsakani ga Allah ba kwa taimako. Ba kwa taimako. Baiwar Allah nan ta fito ta amayar da abin da ke cikin ranta, amma an kasa taimaka mata. Wata iriyar rayuwa ne wannan? Ko da yaushe mun fi gane mu rinka kyautar riya. Shugabanninmu na Kannywood, in ba kyautar riya ba, ba abin da suka iya wai. Sun koma 'yan siyasa su ma. Da dina ake yi suka tabbatar da kyamara tana kallon su, ana duniya na kallon su, yanzu zaka ga ana kyautar 500,000, miliyan 1, miliyan 2. Amma ga inda zaka ba da sadakatu jariya wanda lada za ta bi ka har ranar tashin alkiyama, kana samun lada ka taimaki majinyaci mara lafiya, amma mutum har ya roƙi taimako a kasa taimaka mashi. Ba za ka taɓa neman taimako tsakaninka da mutum ya taimaka maka ba sai ya san cewa duniya za ta gani ta yaba mashi, a san cewa ya yi kyauta don riya ba don Allah ba. Which kind of this bad life be this? Tsakani ga Allah akwai matsala a masana'antar nan ta Kannywood, duk da cewa ba wai iya Kannywood ba ne, ga baki ɗaya duniya haka aka koma ba a taimako don Allah. Amma baiwa Allah na yadda ta fito ta nemi taimako, ya kamata a ce an taimaka mata, duk da cewa lokacinta da yayi, amma abin nan bai daɗi ba wallahi ko kaɗan. Haba.
Yadda ka yi tambaya dangane da maganar tafiyar APC, ni ba ina magana cewar ko a gidan kuma na fita jam'iyyar APC ba. Har yanzu ni dan APC ne. Ni magana guda ɗaya ce wadda nake yi. Da mu aka kafa ta tun daga farkonta zuwa yanzu. Mun yi kamfen da jikinmu, mun bi shugaban ƙasa. Duk inda za a je kamfen da mu aka je aka yi, da mu kuma aka yi door to door.
Wancan ko wannan?
Har waccan, tun daga tafiyar duk da aka fara magana tafiyar APC nake ma magana.
Ba ka rawa ke da kai ba?
Ba na rawa, kuma ban yi rawa ba. Kuma har yanzu a maganar da nake gaya ma ba rawa ne ba ko ina ce ma na fita. Ina magana ne akan mun yi tafiyar jam'iyyar APC a matsayina na jarumi daga Kannywood, wanda ɓangaren mu daban aka ɗauke mu, aka rubuta sunayenmu, sunayenmu babu inda bai je ba a sama. Har ofis ɗin Nuhu Ribadu da kake magana, mai ba shugaban ƙasa shawara, mun san cewa yana tafiya da mu kuma yana tare da mu. Ba kuma ina magana cewa ko a ya zubar da mu ko ya ban mu a baya ko bai mana wani abu ba. A ina magana a kankin kaina da na saka kuɗi na na zuba ne kamfen ɗin tafiyar Tinubu. Kuma wanda aikin gashi nan a zahiri, in wasu ba su gani ba kuma aikin yana nan, in ma ana da buƙata a gani aikin yana nan, wanda na saka kuɗi na, ni ne na saka kuɗi na na yi.
Wato an cika da bataliyar jama'a da yawa bayan kai ɗin ma ƙungiyar ka, an ce gari guda ce ƙungiyar.
A to ai Ai ba za su kirgu ba, tunda kowa da wanda yake ƙauna.
kai mutum dubu nawa misali ƙungiyar?
Duk jaruman da ka sani ko mawaki Ko mai drama ko kuma duk wani wanda yake ya shafi harkar media, yana da magoya bayansa, yana da mutane.
Kenan.
Yawa, ni ma ina da mutane na wanda yake na dimin da'iman, wanda suke a jikina, wanda muke tafiya tare da su ko da yaushe, da kuma na gari wanda muka zo muka yi maganar tafiyan nan, muka haɗa abubuwa da yawa. Ni da na tashi ma yin kamfen ɗin na Tinubu, sai da na saka Yarabawa da Inyamurai da Hausawa da ainihin Fulani, wanda muka zo muka yi suna maganganu, wani kowa da irin yarensa, yadda 'yan uwansu za su ji yaran, akan yadda za a nuna wa mutane tafiyar, yadda za a amfana da ita gaba ɗaya a ƙasa, da kuma mu da muka yi wahalar. Sai kuma kash ash wash, mun yi tafiyar, ni har yanzu da na kashe kuɗi na nai ban samu komai ba.
Subhanallah.
Shine ni abin da nake magana, wanda a maganar tafiyar bayan ƙungiyoyinmu akwai wanda suke tafiya da ƙungiyoyinmu. In an magana ƙungiyarmu wanda suka wahalta, za a ce to gashi nan a yi musu abin da ya kamata, tunda kaga ba zai yi a ce kowa da kowa ya tafi can sama wai sai ya je neman wani abu ba. A muna da waɗanda ake wakiltawa akan harkar mu'amalar. To sun saka son zuciya a ciki da damfara a cikin tafiyar.
Aka ce ana kuma dan tuturo abubuwan saƙuna irin buhunan shinkafa da kuɗaɗe, ba taɓa kama wani abu?
Ai ba ita ce matsalata ba. Ni maganar da nake maganar aikin da na yi dan na samu wani abu na yi.
A ganka kai ma kamar da
A ganni na yi, kuma a san da ni, a san ina cikin tafiyar APC, ban samu komai ba, babu. Yawa, shine ni maganar da nake yi.
To yanzu misali irin me kiran ka irin ga shugaban da kan shugaban kasa, abin da irin kan shi mai gano?
To ai shi kansa shugaban kasa ba wai shi yake sallaman mutane ba, haka ne?
Akwai wakilai.
Akwai wakilansa, ko ba haka ba? Su kuma wakilansa su ma suna da wakilansu. To ina kira ga duk wani wanda zai faɗa a ji, don Allah da Annabi sai a duba mun lamarin nan akan wannan maganar tafiyar da ni. Shine ni maganar da nake.
Masha Allah. To jama'a, gashi nan mun zo gurin babban jarumin mu masana'antar Kano, shirya fina-finan Kannywood, Musa, wanda Musa dai ba ɓoye ba ne a wurin domin dan gwagwarmaya ne shi. Ba inda ba a kira shi ba akan yayi nan yayi nan yayi, ita shi ba zai yi rawa ba, ba zai yi rawa ba ko?
Gaskiya ne.
Ka tsaya tsayin da ka kuma irin wani abin da ake dama tun da soyayya ta ka kai ma a ce kai ma ka kasa dan wani abu daga cikin abin naka, shine makarin soyayyar.
Gaskiya ne.
To yanzu mun gode, in Allah da za mu ƙara ne maka a karo na biyu insha Allah, sai ƙara ba mu lokaci sai mu ƙara samun ka.
To wannan lokaci kuma ku ne idan kuka shirya kuke da buƙata ta, zan yi magana akan tafiyar APC da na yi, na saka kuɗi na, ba wai na fita ko ina yi rawa ba ne, a'a, na yi magana ne ko kuma in ce ina magana akan kuɗi na da na saka ne tafiyar APC dan na samu, kuma ban samu komai ba, ni akan haka nake
Wani kuɗin naka ya kai miliyan nawa misali?
Ai to ai kai ba kai zaka tambayan ya kai su wanda aka yi aikin su za su san cewa nawa aka kashe.
Ai sai ƙara ka riba ko ba gaskiya?
A ai ba maganar riba ba ce, ina nuna ma ne su wanda aka yi abin dan su, su ne ya kamata da al'umma, tunda al'umma su ne shaida, su za su gane irin wahalhalun da mutum ya yi da abin da ya kashe. Ai eh shine.
Wannan ce insha Allah za mu ƙara neman ka very soon insha Allah.
To ba laifi, ina godiya.
Me sunanka?
Ibrahim.
Ibrahim.
Eh.
Daga ina kake?
Ni zuwa na ga garin nan daga Maiduguri na zo.
Daga asalin inda ka taso?
Michika.
Mincikan cikin gari ne ko daga jeji?
Cikin gari.
Daga cikin gari.
Eh.
Me ka zo yi a Maiduguri?
Maiduguri na zo ne mun sa bom a masallacin 'yan Izala.
Kun zo kun sa bom a masallacin Izala.
Eh.
Waye turo ka?
Mai gidanmu.
Mai gidanku?
Eh.
Waye shi mai gidanku?
Adam ne da Abubakar.
Adam da Abubakar.
Eh.
Su suka baka, me suka baka?
Bom ne a cikin boro guda biyu.
Bom a cikin boro.
Eh.
Suka ce ka yi me da shi?
In je in sa a masallaci.
A masallaci.
Eh.
Na ina?
Na Izala.
A wani gari?
Maiduguri.
Maiduguri.
Eh.
To da ka sa bom, ya aka yi ka sa bom?
Na zo ne mun bari an yi sallan azahar, an yi la'asar, masallacin ba kowa, sai muka shiga.
Kamar za mu yi sallah sai muka shiga da boro, shi yana tona na tsakiyar masallaci, ina tona na jikin gini, sai muka sa a ciki. Sai ana sallan mangariba an yi raka ɗaya, akan raka na biyu sai bom ɗin ya tashi.
Sai bom ɗin ya tashi.
Eh.
Bom ɗin mai time ne ko remote ne?
Mai time ne, an saita minti 5 zai yi.
To bayan tashin bom ɗin me ya faru? Ya aka yi kai ina ka shiga?
Bom ɗin yana tashi ne na gudu na je Masau, na je bakin kasuwa ne ni.
Ka je bakin kasuwa.
Eh.
To me ka yi a bakin kasuwa?
Babu. Na je ne na gudu, da na koma masallacin na ga an zo ana ɗiba gawa, sai na zo na taya su ɗibawa an sa a mota.
Ka taya su ɗiban gawan sa a mota.
Eh.
To daga nan kuma sai ka nufi ina?
Sai na zo Yobe.
Ka shigo Yobe.
Eh.
Me ka shigo yi a Yobe?
Zan zo in leƙa asirin 'yan sarkin baka da sojoji.
'Yan sarkin baka da sojoji.
Eh.
Me suka yi ma da za ka leƙa asirinsu?
Babu. Zan zo in leƙa ne ko za a zo akwai waɗanda dama wai za a kashe, an ɗiba sabbin sojoji da sarkin da mutanen sarkin bakan an ɗiba sabbi wai.
Shine ka zo ka duba su.
Eh.
Bisa me ne za a yi musu in ka duba su?
Za a sa bom a garin nan ɗin ne.
Za a sa bom a ina kenan?
Wancan da ya zo da shi ɗan shuwan za a sa a masallaci ne ko kasuwa.
Masallaci ko kasuwa a wani gari kenan?
A Yobe.
A Yobe.
Eh.
To yanzu da aka kama ka, a wani nadama kai akan abubuwan da ya faru?
Na yi nadama akan abubuwan da yana kashe rai da basu ji ba basu gani ba. Haka kawai na zo ina kashe su akan kuɗi.
Kuɗi ne aka baka?
Eh, kuɗi ne ana ba.
Kaman nawa aka baka?
Bai dai wuce za su zo su bani ko 100,000 ko 70,000, shikenan iya kuɗin da ana bani.
100,000 ko 70.
Eh.
Sai ka zo ka kashe ran mutane 100 ko 70. To kai da waye ne kuka shigo cikin Yobe?
Akwai wani ɗan sarkin baka, sati 2 da ya rage akwai wani shuwa-shuwan da ya zo garin nan, shi ya shigo da bom cikin garin nan.
Ya shigo da bom cikin garin Damaturu.
Eh.
To ka san inda yake ne?
Na san yana cikin garin nan kam, amma filin zamansa garanti ne, ban san inda za a same shi ba.
Me sunan shi shi?
Sunansa shi ma Adam ne.